Mai girma gwamna, mu ba abun da za mu ce sai dai mu ci Allah saka da alkhairi, yana mana ayyuka a Gombe State yadda ya kamata.
An tsaya kan haka ta ɓangaren cewa ana ta barna ta wannan, mun samu ci gaba akan wannan. To ɓangaren da muke roko a yanzu kuma a yi considering waɗanda su ma suna fitowa daga ƙarfe 7 ɗin zuwa 10 ɗin. Shine rokanmu da gwamnati.
Ƙungiyar 'yan acaɓa ta jihar Gombe ta yaba wa gwamnatin jihar da hukumomin tsaro kan kiyaye lafiya da dukiyoyin mambobinta. Da yake magana lokacin wata ziyarar da ya kawo Gombe, shugaban ƙungiyar ta ƙasa Usman Buba Goza ya ce sanya dokar hana hawa mashin daga ƙarfe 7 na dare zuwa 6 na safe ya taimaka wajen kare rayuwar mambobinsa, sai dai duk da haka ya ce suna neman sassauci.
An tsaya kan haka ta ɓangaren cewa ana ta barna ta wannan, mun samu ci gaba akan wannan. To ɓangaren da muke roko a yanzu kuma a yi considering waɗanda su ma suna fitowa daga ƙarfe 7 ɗin zuwa 10 ɗin. Shine rokanmu da gwamnati.
A jawabinsa, shugaban ƙungiyar 'yan acaɓan na jihar Gombe, Kabiru Jafaru, ya ce tun da aka kafa dokar kawo yanzu babu wani ɗan acaɓa da aka kashe ko aka ƙwace wa mashin, abin da ya ce dole su jinjina wa gwamnati a kai.
Da a ce yo an kashe wancan, gobe an kashe wancan, in bai faɗo wurinka ba to zai faɗo ƙila maƙocinka ko kuma wani rana ya faɗi ɗan uwanka ma, in kai bai shafe ka kai tsaye ba. To gaskiya mu duba rayuwar mutane yadda suke shiga wani yanayi. Gaskiya mun ziyarce su, wasu ma mun yi hira da su yadda suke shiga cikin wani rayuwa in an kashe musu ɗan uwa. To gaskiya al'umman jihar Gombe muna roƙon su dan Allah dan Annabi su yi haƙuri. An ta cece ku ce ana kiran gwamnati cewa ta ɗauki mataki ko jami'an tsaro a game da kashe 'yan acaɓa da ake yi. An ta kira a gidajen rediyo, ana ta kuka. To yau kuma an ɗauka mana mataki, amma kuma mutane kuma suna sake cewa suna kuka, ba sa samun abincin da suke ci. To in Allah ya yarda, bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abin da zai samu ba. Mu yi haƙuri da rayuwa, za mu saba da mu bari ana ta kashe 'yan uwanmu, ana tafiya da dukiyoyinsu wani wuri ana halakarwa. Da Allah mu yi haƙuri, ina ba wa al'umma haƙuri. Su ma 'yan acaɓa na yadda suka yi biyayya da wannan doka, ina ƙara jinjina musu, ci gaba da biyayya a kai.
A nasu ɓangare, 'yan acaɓa sun ce suna goyon bayan duk wani mataki da gwamnatin jihar ke ɗauka wajen tabbatar da tsaro, sai dai suna so a sake nazartar dokar don ba su damar ci gaba da sana'arsu da dare.
Mai girma gwamna, mu ba abun da za mu ce sai dai mu ci Allah saka da alkhairi, yana mana ayyuka a Gombe State yadda ya kamata. Sannan kuma mu 'yan acaɓa mu ma muna bin doka yadda ya kamata.
Daga roƙo, wannan doka da gwamnati ta sa ba za mu ce bai mana daɗi ba, domin in gwamnati ta ce za ta yi doka, ita ta hangi abun da mu ba mu hanga ba. Ko ba haka ba? Amma muna roƙon mai girma gwamna, shi mai tausayi ne, ya tausaya mana, ƙara mana lokaci. Tunda mu an samu mun yi riga, mun yi rijista, kuma muna biyan rabano. To yana da kyau a ce gwamnati ta ɗauko wani tsari wanda duk bayi da wannan rijista ko bayi da rigar da zai sa, gwamnati za ta iya kama shi. Wannan daidai ne. Kuma ko mu aka ce mu kama wanda ba su da wayannan, za mu iya kama.
Tun a watan Yuni hukumar 'yan sanda ta sanar da hana hawa mashin da dare a cikin garin Gombe, matakin da gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ya ce an ɗauka ne don daƙile wasu matsalolin tsaro da tabbatar da zaman lafiyar da jihar ke mora. Daga Gombe, Hassan Lawan Koli, WTV.